Mu a haɗi da mutanen gari suka ji labarin zai je ya anso wannan kuɗi, to suka yi mai kwanton ɓauna, suka same shi, suka kashe na kashewa. Da yake shi babba ne, shi yasa suka har ƙarshe ma suka cire kanshi domin su tabbatar ma da al'ummar gari cewa sun kashe wannan kuma ya zama tarihi.
Eh, misali, kamar da wani yanki da wani yanki shi wannan Kacalla Buzu ya shahara a aikace-aikacen shi?
To alhamdulillah, Malam Abdullahi, wannan babban ɗan ta'adda, abinda zan iya ce ma, ita dai ƙaramar hukumar mulkin Maradun, in ka ce Kaya, Gidan Goga, Faru Magami, Jan Bako, Goran Namaye da duk irin Aljimma da kudancin ƙauyukan irin Dama ga gama giwa, domin babban ɓarawo ne wanda ya kai shekara 10 yana ta'addanci. Sunana Honorable Bello Hussaini, kansila mai wakiltar mazaɓar Faru Magami a ƙaramar hukumar mulkin Maradun a jihar Zamfara.
Honorable, akwai labarin da yake yawo cewa kamar askarawa na jihar Zamfara sun yi nasarar hallaka wani kasurgumin ɗan bindiga Kacalla Buzu. Wani ƙara haske za ka yi mana?
To alhamdulillah, Malam Abdullahi, wannan ya wuce labari domin abu ne wanda an gani da ido, wanda mun daɗe muna faɗin cewa a askarawanmu na mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal Dare suna iyaka ƙoƙarin su, wanda jiya mun waye gari a ranar Asabar, wanda wannan babban ɗan ta'adda akwai wani ƙauye a nan yankin Kayan Maradun ya aza mashi kuɗi, domin gaskiya ba zai iya shiga Kaya ba. Ya aza ma wannan ƙauyen kuɗi da niyyar zai je an so kuɗin nan. To askarawanmu a haɗi da mutanen gari suka ji labarin zai je an so wannan kuɗi, to suka yi mai kwanton ɓauna, suka same shi, suka kashe na kashewa. Da yake shi babba ne, shi yasa suka har ƙarshe ma suka cire kanshi domin su tabbatar ma da al'ummar gari cewa sun kashe wannan kuma ya zama tarihi.
Eh, amma misali
Labari haka yake, mun gani mun shaida.
Eh, misali, kamar da wani yanki da wani yanki shi wannan Kacalla Buzu ya shahara a aikace-aikacen shi?
To alhamdulillah, Malam Abdullahi, wannan babban ɗan ta'adda, abinda zan iya ce ma, ita dai ƙaramar hukumar mulkin Maradun, in ka ce Kaya, Gidan Goga, Faru Magami, Jan Bako, Goran Namaye da duk irin Aljimma da kudancin ƙauyukan irin Dama ga gama giwa, domin babban ɓarawo ne wanda ya kai shekara 10 yana ta'addanci, wanda Allah ya ba mu sa'a askarawanmu kuma suka yi nasara kai ne. Wannan ɗan ta'adda kasurgumi ne wanda ya addabi yankunan ɗaya, za ka iya cewa ya addabi wannan local government ɗin tamu. Kuma in ka bincika waɗancan a local government da suke maƙwabtaka da mu, irin Shinkafi, Zurmi, Ƙauran Namoda da irin su Bukkuyum, duk har-haren su ko ina yana faɗaɗa, domin babban ɗan ta'adda ne wanda kowa ya san shi. Amma dai mu alhamdulillah, mu da ya addaba nan, to Allah ya ba da nasara, askarawa sun yi ajali ne a jiya.
Kamar misali, su nawa ne aka hallaka?
Eh to gaskiya game da yadda muka samu, da yake sun zo za su, kamar yadda ni faɗa, za su je su anshi kuɗi ne. A sun je da tawaga, akalla mutum mashin ya kai 20. So da ikon Allah kuma Allah ya ba da nasara, mutanen nan ina tabbatar maka da cewa mashin ɗin da ya hita bai wuce mashin 5 ba a cikin waɗannan mutane, waɗanda wasu an kashe su, wasu kuma gaskiya sun sha da ƙyar, an raunata su da sauransu.
Waɗannan askarawa daga ina suka taso har suka zo suka yi wannan kwanton ɓauna?
A wannan askarawa su ne waɗanda gwamna ya ɗauka cikin garinsu. Kamar yadda ka sani, gwamna ya ɗauke su ya ce ko ba a zuwa da su ko ina, suna nan cikin garinsu, su suka san sirrin garinsu, su suka san mutanen garin, kare garin su. Da suka ji wannan labarin da ke wannan askara gaskiya suna iya ga ƙoƙarin su. Illa iyaka abin da za mu ƙara kira ga gwamnati ta ƙara ba su ƙwarin gwiwa, suna abin da ya dace. Yan garin ne, yan tsaya ne, su suka tashi suka yi wannan kwanton ɓaunan, suka hallaka wannan ɗan ta'adda.
Yanzu misali, wane ne hari na baya-baya kafin a hallaka shi wannan ɗan ta'adda? Wane ne hari na baya-baya da ya kai ma wata al'umma a wannan yankin?
Eh to kamar yadda ni faɗa, wannan ƙauyen yana daga cikin garin da ya je azo ma kuɗi. A ya je ya azo mai kuɗi kuma ya yi ma mutane, ya raunata, akwai ma mutanen da ya harba, amma dai Allah cikin iko ne ba su mutu ba. Kuma ya zo ya duki mutane da sauransu, wanda Allah ya kaddara cewa lokaci ne ya yi wannan shine hari ne na ƙarshe, da kuma wannan na zuwa an wannan shine hari ne na ƙarshe na zuwa an sa kuɗin na wanda ai ya raunata mutane bayan ya je ya azo musu kuɗi.
Yanzu misali, ba ranar Asabar ɗin nan, yau muna magana a ranar Lahadi, bayan kisan nashi babu wata barazana daga wani ɓangare na ainihin su 'yan ta'addar? Misali, kila ka san wani lokaci za ana magana cewa idan an yi masu irin haka sukan aiko da sako cewa za su ɗauki fansa. Yanzu a wannan lokacin akwai wani sako makamancin haka?
To alhamdulillah, abin da ya sa shi wannan ba zai zama a ce ya aiko da sako ba, domin me? Babban kacalla ne an ka kashe musu. To dole irin haka idan ana Kashe kacallolin, to su kuma yara za su wace, to su kuma daman su yaran ba su samun kwarin gwiwa sai da kacallolin. Duk inda ya an ce an riga an kashe wannan kacallar, to babu wani kwarin gwiwa da suke da shi, wanda mu idan da a ce gwamnatin tarayya za ta shigo cikin wannan yaƙi, to an samu nasarar da za a kakkaɓe su gabaki ɗaya, domin an kashe mai gidan kamin su sake haɗa wata structure su ƙara wani ƙarfi, an gama da su, inda gwamnatin tarayya ta tashi a wannan matsalar. Saboda haka mu ba wata barazana, dama al'umman nan tsaye suke da kafafuwan su, kuma ba su bacci akan tsare garin su, suna yin iya ƙoƙarin su bisa ainihin ƙwarin gwiwa da ita gwamnatin jihar Zamfara take ba su.
DW Hausa, Hausa, Hausa.
Askarawanmu a haɗi da mutanen gari suka ji labarin zai je an so wannan kuɗi, to suka yi mai kwanton bauna, suka same shi, suka kashe na kashewa. Da yake shi babba ne, shi yasa suka har ƙarshe ma suka cire kanshi domin su tabbatar ma da al'ummar gari cewa sun kashe wannan kuma ya zama tarihi.
Eh, misali kamar da wani yanki da wani yanki shi wannan Kacalla Buzu ya shahara a aikace-aikacen shi?
To alhamdulillah, Malam Abdullahi, wannan babban ɗan ta'adda, abinda zan iya ce ma ita dai ƙaramar hukumar mulkin Maradun, in ka ce Kaya, Gidan Goga, Faru Magami, Jan Bako, Goran Namaye da duk irin Aljimma da kudancin ƙauyukan irin Dama ga gama giwa, domin babban ɓarawo ne wanda ya kai shekara 10 yana ta'addanci. Sunana Honorable Bello Hussaini, kansila mai wakiltar mazaɓar Faru Magami a ƙaramar hukumar mulkin Maradun a jihar Zamfara.
Honorable, akwai labarin da yake yawo cewa kamar askarawa na jihar Zamfara sun yi nasarar hallaka wani kasurgumin ɗan bindiga Kacalla Buzu. Wani ƙara haske za ka yi mana?
To alhamdulillah, Malam Abdullahi, wannan ya wuce labari, domin abu ne wanda an gani da ido, wanda mun daɗe muna faɗin cewa a askarawanmu na mai daraja gwamna da Dauda Lawal Dare suna iyaka ƙoƙarin su, wanda jiya mun waye gari a ranar Asabar, wanda wannan babban ɗan ta'adda akwai wani ƙauye a nan yankin Ƙayan Maradun ya aza mashi kuɗi, domin gaskiya ba zai iya shiga ƙaya ba. Ya aza ma wannan ƙauyen kuɗi da niyyar zai je an so kuɗin nan. To askarawanmu a haɗi da mutanen gari suka ji labarin zai je an so wannan kuɗi, to suka yi mai kwanton ɓauna, suka same shi, suka kashe na kashewa. Da yake shi babba ne, shi yasa suka har ƙarshe ma suka cire kanshi domin su tabbatar ma da al'ummar gari cewa sun kashe wannan kuma ya zama tarihi.
Eh, amma misali
Labari haka yake, mun gani mun shaida.
Eh, misali kamar da wani yanki da wani yanki shi wannan Kacalla Buzu ya shahara a aikace-aikacen shi?
To alhamdulillah, Malam Abdullahi, wannan babban ɗan ta'adda, abinda zan iya ce ma ita dai ƙaramar hukumar mulkin Maradun, in ka ce Kaya, Gidan Goga, Faru Magami, Jan Bako, Goran Namaye da duk irin Aljimma da kudancin ƙauyukan irin Dama ga gama giwa, domin babban ɓarawo ne wanda ya kai shekara 10 yana ta'addanci, wanda Allah ya ba mu sa'a askarawanmu kuma suka yi nasara kai ne. Wannan ɗan ta'adda kasurgumi ne wanda ya addabi yankunan ɗaya, za ka iya cewa ya addabi wannan local government ɗin tamu. Kuma in ka bincika waɗancan a local government da suke maƙwabtaka da mu, irin Shinkafi, Zurmi, Ƙauran Namoda da irin su Bukkuyum, duk hare-haren su ko ina yana faɗaɗa, domin babban ɗan ta'adda ne wanda kowa ya san shi. Amma dai mu alhamdulillah, mu da ya addaba nan, to Allah ya ba da nasara, askarawa sun yi ajali ne a jiya.
Kamar misali su nawa ne aka hallaka?
Eh to gaskiya ga yadda muka samu, da yake sun zo za su, kamar yadda na faɗa, za su je su anshi kuɗi ne. A sun je da tawaga, akalla mutum mashin ya kai 20. So da ikon Allah kuma Allah ya ba da nasara, mutanen nan ina tabbatar maka da cewa mashin ɗin da ya hita bai wuce mashin 5 ba a cikin waɗannan mutane, waɗanda wasu an kashe su, wasu kuma gaskiya sun sha da ƙyar, an raunata su da sauransu.
Waɗannan askarawa daga ina suka taso har suka zo suka yi wannan kwanton ɓauna?
A wannan askarawa su ne waɗanda gwamna ya ɗauka cikin garinsu. Kamar yadda ka sani, gwamna ya ɗauke su ya ce ko ba a zuwa da su ko ina, suna nan cikin garinsu, su suka san sirrin garinsu, su suka san mutanen garin, kare garin da suka ji wannan labarin da ke wannan askara gaskiya suna iya ga ƙoƙarin su. Illa iyaka abin da za mu ƙara kira ga gwamnati ta ƙara ba su ƙwarin gwiwa, suna abin da ya dace. Yan garin ne, yan tsaya ne, su suka tashi suka yi wannan kwanton ɓaunan.
Suka hallaka wannan ɗan ta'adda.
Yanzu misali, wane ne hari na baya-baya kafin a hallaka shi wannan ɗan ta'adda? Wane ne hari na baya-baya da ya kai ma wata al'umma a wannan yankin?
Eh to, kamar yadda ni faɗa, wannan ƙauyen yana daga cikin garin da ya je azo ma kuɗi. Ya je ya azo mai kuɗi kuma ya yi ma mutane, ya raunata, akwai ma mutanen da ya harba, amma dai Allah cikin iko ne ba su mutu ba. Kuma ya zo ya duki mutane da sauransu, wanda Allah ya kaddara cewa lokaci ne ya yi. Wannan shine hari ne na ƙarshe, da kuma wannan na zuwa an wannan shine hari ne na ƙarshe na zuwa an sa kuɗin na wanda ai ya raunata mutane bayan ya je ya azo musu kuɗi.
Yanzu misali, ba ranar Asabar ɗin nan, yau muna magana a ranar Lahadi, bayan kisan nashi babu wata barazana daga wani ɓangare na ainihin su 'yan ta'addar? Misali, kila ka san wani lokaci za ana magana cewa idan an yi masu irin haka sukan aiko da sako cewa za su ɗauki fansa. Yanzu a wannan lokacin akwai wani sako makamancin haka?
To alhamdulillah, abin da ya sa shi wannan ba zai zama a ce ya aiko da sako ba, domin me? Babban kacalla ne an ka kashe musu. To dole irin haka idan ana kashe kacallolin, to su kuma yara za su wace, to su kuma daman su yaran ba su samun kwarin gwiwa sai da kacallolin. Duk inda ya sa an ce an riga an kashe wannan kacallar, to babu wani kwarin gwiwa da suke da shi, wanda mu idan da a ce gwamnatin tarayya za ta shigo cikin wannan yaƙi, to an samu nasarar da za a kakkaɓe su gabaki ɗaya, domin an kashe mai gidan kamin su sake haɗa wata structure su ƙara wani ƙarfi, an gama da su, inda gwamnatin tarayya ta tashi a wannan matsalar. Saboda haka mu ba wata barazana, dama al'umman nan tsaye suke da kafafuwan su, kuma ba su bacci akan tsare garin su, suna yin iya ƙoƙarin su bisa ainihin ƙwarin gwiwa da ita gwamnatin jihar Zamfara take ba su.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.